Jagoran Kwankwasiyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi watsi da zargin cewa yana yi wa Tinubu aiki a ɓoye domin taimaka masa wajen sake lashe zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2027. Tsohon gwamnan jihar Kano Kwankwaso ya bayyana hakan ne yayin wata hira da yi da gidan talabijin na Global TV a daren ranar Laraba, inda ya ce jita-jitar cewa yana marawa Tinubu baya ba sabon abu ba ne, domin tun yana jam'iyyar NNPP ake yaɗa irin wannan zargi a kansa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa mai magana da yawun gwamnan Kano Sanusi Bature Dawakin Tofa ya yi zargin a wata hira da ya yi da gidan talabijin na Arise cewa Kwankwaso na taimakawa Tinubu a fakaice gabanin zaɓen 2027. A cewar Sanusi Bature, akwai masu yi wa Tinubu aiki a fili, sannan akwai waɗanda ke taimaka masa a bayan fage, yana mai cewa duk abin da Kwankwaso ke yi a siyasa Tinubu yake amfanarwa. Ya kuma yi zargin cewa Kwankwaso ya taimaka wa Tinubu a zaɓen 2023, saboda haka yana ganin akwai yiwuwar hakan zai sake faruwa a shekarar 2027. Sai dai da yake mai da martani kan zargin, Kwankwaso ya ce mutum soko ne kawai zai yarda cewa yana yi wa Tinubu aiki a ɓoye. Yana mai jaddada cewa shi da magoya bayansa suna aiki ne domin nasarar jam'iyyar NDC kawai. Tsohon gwamnan Kano ya kuma ce shugaban ƙasa baya ganin yadda al'amura suke tafiya a ƙasa saboda mutanen da ke kewaye da shi ba sa gaya masa gaskiyar halin da ƙasar ke ciki. A cewarsa, mafi yawan mutanen da ke kusa da Tinubu su ne ke haddasa matsalolin siyasar ƙasar, kuma sun fi mayar da hankali wajen jan gwamnoni zuwa APC maimakon magance matsalolin tattalin arziki da tsaro. Kwankwaso ya kuma kare matsayarsa na goyon bayan Peter Obi, inda ya ce bayan tattaunawa da shugabannin siyasa daga yankuna shida na ƙasar, sun yanke shawarar cewa Obi shi ne mafi dacewa daga kudancin Najeriya domin ya jagoranci tikitin shugaban ƙasa. DW Hausa, Usman Salisu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.